Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin Ɗaukaka, littafi na huɗu. Yana tuƙi yana shafa goshin shi domin kofin da aka jefa masa har ya fasa mishi gurin. Tausayi ya bani har ban san lokacin da na cire ɗankwalin kaina na miƙa mishi ba. Cikin masifa yake magana, ke da Allah barni, wannan kayan karanzin ɗin ne zan sa a jikina? Allah ya kiyaye, duk ba ke kika ja min wannan fitinan ba. Shiru na yi tare da mayar da ɗankwali na, kuka na sa mishi ina ihu har da dukan kujerar da nake kwance. Wallahi baka isa ba, baka isa ba. Ka ɗauko ni daga garinmu ka kawo ni cikin wannan ƙattun banzan, an ce maka bani da gata ne? So su min kai ka fasa min kai da ihu, kai ka fasa min kai da ihun ka, wallahi ka mayar da ni inda ka ɗauko ni. Gangarar da motar shi yayi tare da fakawa a gefen titi. Ke da kike maganar kina da gata, uban waye gatan ki in ba ni ba? Haba, wannan wace irin masifa ce haka? Kar na kuma jin kin kira min matana da ƙatti, in ba haka ba wallahi zaki ji a jikinki. Wallahi ban san ina da masifa ba sai yau. Allah ne gatana, domin kai ba gatana ba ne, matanka kuma domin kai ba gatana ba ne, matanka kuma na ce ƙatti, kai duk abin da zaka min. Ni fa ba jakar su ba ne da za su fasa min baki, wallahi sai na rama. Kuma kar ka ƙara ce min masifa, domin ka baro su a baya kuma zaka koma ka tadda su, domin na rantse da wanda raina ke hannunsa baka isa kamar ka mayar da ni wancan hargitsatsen gidan ba, gidan jahilai wanda ba su san kishi ba. Pop ya buge mata baki. Allah ya isa, kai ka ci zalina, matanka su ci zalina, akwai Allah wallahi kuma sai ya saka mun tunda ban muku komai ba. Ina faɗar haka na ci gaba da kuka, na ci gaba da kuka na, shi kuwa shiru yayi. Ganin haka yasa na ce, ni fa ban san amfanin tsayuwar nan da kai ba fa, in baka da inda zaka kai ni ka buɗe min mota na fita. Hannu ya ɗaga min tare da ɗaukan wayar shi da ke ƙara tun ɗazu. Adam, wallahi akwai ƙaton matsala, kaina duk ya kulle, ban san yadda zan yi da su ba. Nan ya kwashe komai ya faɗa mishi. Me Adam zai yi ko in ban da dariya? Matar shi da ke gefen shi riƙe haɓa ta tana kallon ikon Allah. Araf ya ce, kaga malam, ban san wulaƙanci, ya zan faɗa maka abin da suka min, maimakon ka bani shawara sai ka bige min da dariya. Mahaukaci ka mayar da ni ko me? Adam ya ce, a'a yi haƙuri, yanzu ku zo gidana, amma kafin nan ka siyo mata wasu kayan da za ta canza. Araf ya ce, to duk ina jin su, ƙala ban ce mishi ba. Ya tar da motar, mun yi nisa tafiya kafin ya tsaya kusa da wani kantin kaya. Ina zaune a cikin mota ya fita ya siyo ya dawo. Tafiya kaɗan muka yi sai ga mu a ƙofar wani madaidaicin gida. Adam ɗin ne ya buɗe mana gate. Yana gama faka motar ya fito. Araf ya ce, wai kai har yanzu ba za ka sa mai gadi ba? Ka fi son in kai baƙi ka zo ka buɗe musu gate, in kuma ka fita Ruma ce za ta zo ta buɗe maka gate. Kuna jin daɗin rayuwa haka? Adam ya ce, ta ya zan sa mai gadi ya rinƙa kalle min matata? A'a wallahi ina kishin matata, rayuwar mu a haka yayi yayi. In na fita na dawo ta zo ta buɗe min ƙofa, ina dalili? Dukan da zan motan ya ishe na shiga bubbuga glass da sauri Adam ya buɗe mu, na fito wani uwar harara na maka musu kafin na ja gefe na tsaya. Adam yayi gaba yana dariya. Araf, ka tara mata ko kowacce da guntun nata rigimar, mu je ciki. Matar Shiroma na zaune ta amsa mana sallamar mu da fara'arta. Zama ne a ƙasa tare da fasa ihu. Araf ya ce, ke fa na lura mahaukaciya ce, kar ki tasar musu yara suna bacci. Birgima na shiga yi ina dukan ƙasa. Wallahi ni ba mahaukaciya bace, sai dai matanka su ne mahaukata. Ni dai dan Allah ku ce mayar da ni gare na, na fasa aure, zan biya shi kuɗin sa. Hannu ya ɗaga zai mare ni, Adam ya riƙe shi. Haba, ya zaka wuce akan ƙaramin yarinya marainiyar Allah? Wannan ba yi ba ne gaskiya, ko da wasa kar ka sake marmarin ɗaga hannunka zuwa jikinta. Su sauran matan naka kana dukan su ne? Zaune na tashi, wallahi da ka bar shi ya dake ni, tunda na zama jakar su. Kalle ni fa, jiƙa ni suka yi da karanzin za su ƙona ni bayan sun fasa min baki, shi ma don rashin imani ya sake bige min baki na. Allah da ka bar shi, in ya dake ni zan rama, ai ba jaka bace ni. In kuma kuna ganin bani da gata, babu mai tsaya min dan ni talaka ce, akwai Allah, zan kai mishi ƙarar ku tunda ba za ku iya duba maraici na ba. Tausayinta ne ya kama su, maganar ta kuma gaskiya ne. Ruma ta miƙe tare da kamo hannunta, ki haƙuri Jidda, Allah zai saka miki, zo mu je ki wanka sai ki ci abinci. Miƙewa ne na bi bayanta. Gaskiya abokina, abin da kai Kai da matanka bai kamata ba, yarinya ƙarama za ku sa a gaba, haba Mu'azzam, ban san ka da dukan mace ba. Zama Arab yayi tare da dafa kai. Ni wallahi Adam ban san me su Nafisa suke so da ni ba, kullum burin su ga hankalina a tashe, sun mayar min da gida kamar filin dambe, ban isa kuma na hana su ba su hannu ba. Ya zan yi ne? Wallahi na gaji, ƙasar zan bar musu na huta da wannan fitinar. Mata uku ko gobara. Wallahi ka isa ka hana kuma su hannu in har ka ci gaba da nuna musu kana tsoron su, abin da za su yi maka nan gaba sai ya fi haka. Ga abinci ka ci, kai ma sai ka yi wanka. Ban ɗaki ta kani, tsayawa na ina bin gurin da kallo, kwaɓe fuska ne zan yi kuka ta ce, ya salam, meye kuma? Sai da na gama shirya kayana kafin na ce, to ya zan yi na yi wanka ɗin? Bata ja da tsayi ba ita ta min wanka ɗin, tsefe kitsona da ya yi wata 3 sai tare da wanke min kai. Mun daɗe a bayin domin gaskiya ta wanke ni sosai, na wanku sai da hasken fata ta ta fito. Tana wanke ni tace, masha Allah, tubarkalla, Ibrahim ya zaɓo mana kala mai kyau, wankan tarwaɗa. Babban tawul ta bani na rufe jikina yayin da take goge kaina da ƙaramin, sai da ta busar min da gashina da wani abun da ban san ko menene ba. Gurin ja ne na rinƙa fasa mata ihu domin da zafi. Nan da nan gashina ya sake warwarewa ya kwanto har wuyana. Gashi baƙi siɗik, mayuka masu ƙamshi ta shafe ni da su. Jira ni ina zuwa. Falo ta je amma babu ledan da babu kowa, ledan da ke gurin ta ɗauka. Nan ta ga doguwar riga mai ruwan zuma ta ɗauko da ɗan kwalinsa, duk ta duba babu kamfe, dole cikin kayan yaranta ta samo min ƙaramin wando na sa. Himar ta bani na sa, na shiga yin sallolin da ban yi ba. Ina idarwa ana kiran isha. Sallar isha ne na so ne shafa'i da wuturi, sai na tuna ina tashin dare, dalilin da yasa ban yi ba kenan. Zama ne ina lazumi sai 8:30 na bar saman sallayar. Duk abin da take Roma tana kallon ta, ji kawai ta yarinyar ta burge ta, barin ma yadda take abubuwa cikin nutsuwa. Zo mu je ki ci abinci. Binta ne har falon ɗazun, zama a ƙasa ta zubo min tuwon shinkafa da miyar taushe sai farfesun kayan ciki. Ina cikin cin abinci Roma ta fara min faɗa. Jidda, kar ki ƙara ɗagawa Arab murya in yana faɗar shi, in ba za ki iya ce masa yi haƙuri ba, kar ki kuskura ki tanka masa, sannan ki daina ce mishi kin bar shi da Allah. Kin ga babu kyau yi wa babbar rashin kunya. Matsayin miji yake a gare ki, duk da wa'ancan banzayen sun kasa riƙe shi, ina so ke ki riƙe shi, ki jawo shi a jikinki sosai. Ki zama mai share mishi hawaye a duk lokacin da yake kuka da halayyar su, ki zama maganin damuwar shi, kar ki ƙara ɗaga mishi murya domin babu kyau mace ta ringa ɗaga wa mijinta murya. Sannan ina so in ya zo ki tsunguna har ƙasa ki bashi haƙuri. Matan shi kuma babu ruwanki da su, ki daina ce musu ƙatti, kin ga sun girme miki, tsakaninki da su gaisuwa ne da mutun da girmamawa. Kin ji? Tun da ta fara min nasihar nan na yi shiru, ji nake kamar mama na take min magana. Cikin sanyin murya na ce mata, to na gode mama, amma dan Allah ki ce daina duka na. Iyayena har suka rasu babu wanda ya taɓa duka na, kuma ki ce mishi ya daina ce min mahaukaciya. Bana son kalmar, ya min zafi. Share min hawaye Roma ta ce kafin ta ce, insha Allahu ba zai ƙara ce miki mahaukaciya ba, matuƙar kika yi abin da na ce miki. Kin ga a nan za ku kwana kuma ɗaki ɗaya, ina so idan kun je kwanciya ki ce mishi ya yafe miki, ba za ki sake ba, kuma gobe zai kai ki Zaria ki gaida mahaifiyar shi, daga nan zai kai ki Kaduna gidan yayar shi, ita za ta riƙe ki, za ta zame miki tamkar uwa da uba, malama ce za ta koyar da ke abubuwa kala kala, don Allah ban da rashin kunya, ki mata biyayya kin ji? Gyaɗa mata kai na yi kafin na ce, amma kin ce ɗaki ɗaya za mu kwana kuma babu kyau fa. Katse ni ta yi, ai mijinki ne, da kamar ba mijinki ba ne shine za a ce babu kyau. Kafin na kuma cewa wani abu sai ga su sun shigo. Ƙasa ƙasa na kalle shi, nan na ga ya canza kaya, da alama shi ma wanka ya taɓa shi. Adam yayi tare da yin magana ƙasa ƙasa. Kai Arab, kaga amaryarka kuwa, gaskiya ka samu mata, ashe haka take da kyau. Haɗa gida Arab yayi ba tare da ya ce komai ba, sai satar kallonta da yake ba tare da an lura da shi ba. Zama suka yi, Arab ya ce, sannu da ƙoƙari Ummu Rumana. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ƙarfe 9 fa ya gota madam. Ta fara jin idanuna na rufewa. Arab, asuba ta gari, ga makullin ɗakin. Karɓa Arab yayi, Adam ya shiga ɗakin Roma, shi ma Arab miƙa yayi ya buɗe ƙofar. Tashi ki je ku kwanta, kar ki manta da abin da na ce miki. Wanke hannu ne sannan na ce mata, sai da safe Ummu. Murmushi murmushi ta yi.
Kafin ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Kwashe kwanukan abincin ta yi, sai da ta gyara gurin kafin ta kashe ƙwan wutan ta nufi ɗaki. Da sallama na tura ƙofar, yana zaune bakin katifa da ke shimfiɗe a ƙasa ya amsa min. Durƙusa ne tare da faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri da duk abin da na maka, in Allah ya yarda ba zan ƙara yi maka rashin kunyar ba." Da sauri ya kalle ni, mamaki ne ya cika shi, shine yau mace take durƙushe a gaban shi tana bashi haƙuri, abin da bai taɓa faruwa da shi ba. Lallai an gaida a gaida Roma, don ya san ita ce ta sa Jidda. Kaji, ka yi haƙuri. Maganar ta ne ya ƙara katse mishi tunani. Ya ce, "Na ji, ke ma ki yi haƙuri da abin da mata na suka miki." A hankali na ce, "Na haƙura, amma don Allah kar ka sake kai ni gurin su, domin za su kashe ni ne tun kafin burina ya cika." Meye burin naki? Zama ne sosai kafin na fara mishi lissafi. Burina idan na girma na yi karatu na samu aiki, zan gina ƙaton rijiya kuma in yi borehole, zan gina islamiyya na marayu, zan rinƙa tallafawa gajiyayyu. Cikin gajiyawa da maganar ta ya ce, "Na ji, Allah ya kai mu, zo ki kwanta ki barci, ni kam barci nake ji." Yana faɗin haka ya shiga cikin gadon tare da rufe kanshi. Da sauri kuma ya buɗe ya ce, "Na manta, ga magani a saman freezer can, ki ɓalle ki sha sai ki kwanta." Da na sha maganin, maimakon in hau gadon sai na koma na zauna tare da ɗora kaina saman gadon. Shiru shiru bai ji ta zo ta kwanta ba ya sa shi miƙewa. "Ke, a haka zaki kwanta?" Ɗagowa na cikin turo baki na ce, "To ai ba kyau ka kwanta da gado ɗaya da namiji." Dariyar shaƙiyanci ya sa sannan ya ce, "Amma baki da hankali, an faɗa miki wani abu zan miki? Me zan ci a jikinki? Me zan shafa na ji daɗi? A surƙashe gani da cikakkun haɗaɗɗun mata, me zan yi da jikin yarinya? In ma zaki zo ki kwanta, gwara ki taso." Murkuɗa mishi baki na yi, oho, ko ma menene, ni dai na ce ba zan hau gadon ba. Saukowa yayi. "To ni na sauka, je ki kwanta." Ai da sauri na cewa, "Ba dai ni Jidda ba, gwara ma ka yi kwanciyar ka, ni hakan ya min." Bai ja da tsayi ba ya koma ya yi kwanciyar shi, ni ma haka na kwanta kayana a ƙasa. To masu sauraron mu, sai mun haɗu a shiri na gaba.